Maharan sun afkawa jirgin ne da misalin ƙarfe 8 na dare a daidai wani dutse da ke yankin Rijana na jihar Kaduna.
Bullet ya same ka ne? Sorry. Sannu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Wannan jirgi ya taso daga birnin tarayya Abuja da misalin ƙarfe 6 na yamma domin zuwa Kaduna, inda ya gamu da wannan farmaki a hanya. Waɗannan 'yan bindiga sun soma ne da harba wani abin fashewa a cikin jirgin, sannan daga bisani suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi.
Okay.
Ga kai a gaba kan ne, daga inji sai kai. Akwai generator then head.
Kai, sun riga sun ɓata wannan nan gaba ɗaya.
This coach is gone. This coach is gone.
A haba haba, wannan ai ko repairing ba zai.
Suka planting bomb.
Kai, oh my God. Kai kai kai.
Ni har yanzu rami
Kaman gobara fa irin da aka ji. Kai.
Amma an duba nan ba mutum.
Okay.
Kamar yadda ɗaya daga cikin fasinjojin jirgin da ya tsira ya shaida min.
Suleiman Dukko, wanda aka fi sani da Ambassador Raki Dukko. Abin da ya faru, wato muna dai cikin tafiya ne na wajen misalin ƙarfe 7:40 na jin da wani abu, because lokacin na dan sa waya na caji, ina jira ya kai. Kuma already kafin jirgin ma ya tsaya, already sun fara exchange, sun fara harbi kawai. Kawai suna harbi from nowhere. Kuma wajen daidai irin dutse ne haka side by side, so babu yadda za a yi kasan ma daga ina ake harbi kuma da far kai defending kanka. So the best thing da za mu iya yi shine kawai aka fara ƙoƙarin ya za a yi a kowa ya dan kwanta a ƙasa ya lallabe da sauransu. Shine ana muka ta ƙoƙarin ya za a kashe ma wutan jirgin, because su suna ganin mu a cikin ba ma iya ganin su.
'Yan bindigar sun kuma kutsa kai cikin wasu taragai na jirgin, inda aka yi fargabar sun yi awon gaba da fasinjoji da dama, kamar yadda Suleiman Dukku ya bayyana.
Tun daga nesa suke harbi, don bindigar su fasan glass din yake. A nan ne suka dinga harbin mutane, wasu aka faffasa aka ji musu ciwo da sauransu. So a ina ganin akwai inda suka samu suka shiga, yana ganin ta wani coach ne ko coach 15 ne na economic class.
Tarago na 15 kenan.
Eh, tarago na 15 zuwa na 20 ne nake gani suka shiga ta wajen. To ta nan suka samu suka shigo, suka ɗiba wanda za su ɗiba, suka harba wanda za su harba. Sai kuma suka shiga ta shi ma nan VIP, taragon farko ɗin VIP ɗin shi ma suka ɗan harba wanda za su harba.
Rahotanni sun tabbatar da cewa bayan shafe awowi ana musayar wuta tsakanin 'yan bindigar da jami'an tsaro, a ƙarshe jami'an sun fatattaki 'yan ta'addar, inda kuma jerin motocin agaji suka riƙa ɗiba waɗanda lamarin ya ritsa da su zuwa asibitin Port 4 da ke Kaduna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Irin wayannan abubuwan da suke faruwa sun yawa, ya kamata gwamnati ta ɗau mataki a kai. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare namu. Allah ya kare duk wani musulmi daga wannan haɗari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Kai,